Faɗa dan daman abin da duk wani ɗan jam'iyya yake tsammani, idan jam'iyyar ta bunƙasa, a ce a yi consensus saboda gudun afkawa cikin fitintunu na bayan zaɓen fidda gwani. Wannan shine dalili. Saboda haka mun ji daɗi, mun yi farin ciki, muna addu'a ta alkhairi ga wayannan mutane. Allah ya ba su nasara, Allah ya goya ya albarkaci ka a jagorancinsu kamar yadda suka yi a baya, yanzu ma a gaba a ce sun yi irinsa. Saboda haka muna fata za su ƙara ƙoƙari. Sannan gobe ma idan gwamna ya kawo tsari irin wannan ko fiye da wannan ko ƙasa da wannan, in dai umarninsa ne, tunaninsa ne ya bayar da sauran masu taimaka masa suka kira duniya suka ce ga abin da za a yi, to mu a matsayin mu ba mu da ta cewa, sai dai mu yi addu'a da goyon baya. Ita ce magana da ne baka fahimta ba. Idan Allah ya yi kadarta mai girma gwamna ya mai da waɗanda suke kai, muna musu addu'a ta alkhairi, muna goyon baya 100%. Idan Allah ya yi bai mai da su ba, muna addu'a ta alkhairi ga wanda suka yi nasara. Tsarin Youth Agenda ba wai lalle ba ne sai wani a cikin ta ya zama shugaba. Kawai dai muna so matasan su tsaya a APC, kar santsi ya je ya ɗauke su su tafi wani guri don kwaɗayi. Don haka muke karantar da aƙidar cewa a Youth Agenda babu maganar kuɗi, ba maganar kwaɗayi. Ka tsaya ka riƙe aƙidar ka cewa ka yadda ka zauna a jam'iyyar APC a matsayinka na matasa. Don haka ga lokacin da muka fara gwagwarmayar wannan ƙungiya, daga lokacin yanzu ba za mu iya faɗar adadin mutanen da muka karɓa daga PDP suka dawo APC ba, don fahimtar mu da irin abin da muke tafiya da shi. Saboda haka ko gobe idan aka zo na state, he gwamna ya ce na bar na da, za mu musu addu'a ta alkhairi. Wancan masu suka yi, yanzu masu suka yi. Saboda haka wannan fafutuka ta cewa matasa matasa, uban matasa gwamna ne. Na ba ku bayani a baya, ba mutumin da ya taba a siyasar Najeriya ba matasa dama kamar Honorable Mai Mala Buni kamar sa a duniyar siyasar mu ta Najeriya. Shine na farko. Har yanzu muna sauraron wanne gwamna ne, wanne shugaba ne, wanne leader ne a duniyar Najeriya ta siyasa a yau da gobe wanda zai iya ba matasa damar da ya ba su. Saboda haka idan ya bayar ya ce dattawa su wuce, muna yi wa dattawa addu'a ta alkhairi, su ma su faɗi abin da muka faɗa. Idan kaddara ta gilma cewa ya ba matasa dama, su ma su mana addu'a ta alkhairi. Tsakanin mu da su babu faɗa, fatan alkhairi ne. Mu almajirai ne masu tarbiyyar mutane. Mai tarbiyyar mutane zai sharri da wani, mai tarbiyyar mutane zai zagi wani, mai tarbiyyar mutane zai faɗa da wani. Ba ma faɗa da kowa, kowa muna masa addu'a ta alkhairi. Maƙiyin mu ma muna masa addu'a ta alkhairi, alkhairi ya same shi ba sharri ba, bare mai ƙaunar mu, bare wanda muke tafi tare. Kuma mu ba ma tare a APC kaf ɗinta muna da wani maƙiyi, kowa namu ne, da iyayenmu da dattawanmu, sai dai idan wani ya saka a ransa, shi ɗan adam ne, ba yadda zaka masa. Amma mu a ranmu ba mu taɓa bacci da wani ba, a ƙarƙashin tarbiyya da biyayya da tsarin da gwamna yake ce mana ne. Fita a je a yi taro baya nuna ka yi faɗa da shugabanci. Fita a je a yi taro baya nuna ka bijiri. Ai taro ne na kira cewa ga abin da ya kamata mutane su zama masu amana, su zama masu gaskiya, su zama masu adalci da biyayya. Ba zai zama ka saba doka ba. Wa'azi ne, kira ne. Guraren da muke zuwa duk muke karantar, muke bayani, kusan karantar da tarbiyyar addini muke. Ba wai mun mai da addini yanzu ba sai masallaci ne santarsa ba, a ko'ina muna iya hikima mu yi kira a siyasance, kuma addini muke kira mutane samu tarbiyya. Wannan shine abin da muke a taƙaice. Babbar manufar Youth Agenda ita ce wato ci gaba da yi da matasa. Ba za mu ce yi da matasa ba dan ana yi, wato muna so a ƙara. Idan da muna da guda 100, ya kamata yanzu mu samu 200. Idan da muna 400, mu samu 800. Saboda haka yi da matasa shine manufarta, a tafi da su, a ba su tarbiyya, a ba su tunani mai kyau, su gane, su zama nutsatsu, kar su zama lalatattu 'yan baranda wanda za a rinka amfani da su suna cin mutuncin mutane ta fuskar shaye-shaye ko ta fuskar wani abu mai kama da haka. Idan kana Youth Agenda, dole za ka zama kamili, kana da tsari na addini. Daga ciki ma yanzu har wani tsari na makaranta muke so mu kawo agenda cewa ta zama to kowanne membanta yana da wani certificate da ya taba zuwa a karantar da shi wani abu a cikin abin da ya shafi ilimi na addini. Ya zama to dukkan almajirai ne ko malamai a cikin mu. Wannan shine aqida da muka sa a gaba. Tafiyar Youth Agenda, abin da muke barwa a taƙaice yanzu, daga cikin aikinmu na farko, membership a katin zaɓe a Najeriya, jihar Yobe ita ce ta karɓi ƙasa, ita ce nata bai kai ya kawo ba. Jihar da bata kai Yobe ba ta karɓi 100 na Yobe, ko ta karɓi kusan kashi sama da 50 akan Yobe, kuma bata kai Yobe yawan jama'a ba. To saboda haka aikinmu na farko yanzu shine Muna so mu nemi kwamfutoci da kuɗin aljihunmu mu ba wa matasa su tafi su je su rinka karɓar wannan membership card ɗin. Ba za mu zuba gwamnati ido ita kaɗai komite ba. A cikin kasuwancinmu da nomanmu da kiwonmu da muke mu yi wannan dabarun a fita aje a karɓi wannan katin zaɓe, don in lokacin zaɓe mu fitar da mai girma gwamna kunya ta fuskar cewa yadda Buhari yake ji da shi, yadda APC take ji da shi, yadda duniya take ji da shi, gogaggen ɗan siyasa ne. Kuma muna so mu ka 100% don wancan 99 muka kawo. Wannan shine aƙida da tsarin da muke kai, wanda a yanzu haka muna ta ƙoƙari a wayar da kan mutane. Online ake ainihin katin zaɓen nan a wayarka. Muna so mu shirya wata semina a kowanne zone ƙarƙashin Youth Agenda da za a je a sa matasa su koyi wannan online ɗin, yadda za su iya yin rijistar katin zaɓe da kansu, don su zamanto sun tanada wa APC wani yawan ƙuri'u wanda mai girma gwamna yake buri a gaba a lillinka a kan baya. Wannan shine a taƙaice.